Ke aikatawa, tare da fatan za su tabbatar da cewa 'yan Najeriya sun zauna lafiya. Haka kuma ya bayyana damuwarsa kan yadda a hankali ɗabi'un 'yan Najeriya ke taɓarɓarewa tsawon shekaru. Hukumar daƙile yaɗuwar cututtuka NCDC a Najeriya ta tabbatar da cewa cutar zazzaɓin Lassa ta halaka mutum 150 tsakanin Janairu zuwa Maris ɗin 2024. NCDC, wadda ta fitar da alƙaluman cikin wani rahoto da ta saki ranar Alhamis, ta ce mace-macen sun faru ne a ƙananan hukumomi 125 daga jihohi 27 a Najeriya. A jimilla, inji NCDC, daga mako na 1 zuwa na 13 na wannan shekarar, mutanen da suka mutu sanadiyyar kamuwa da cutar Lassa sun kai kashi 18.6%, wanda ya ɗara adadin da aka samu a irin wannan lokaci a bara, wanda adadin yake kashi 17.5%. Hukumar ta ce an tabbatar mutum 806 sun kamu da zazzaɓin Lassa cikin mutum 5,295 da ake zargi cutar ta harbe su a jihohin da lamarin ya shafa. A cewar NCDC, kashi 62% an bayar da rahotanninsu ne daga Bauchi da Edo da kuma Ondo da Plateau. Sai dai ta ce adadin mutanen da aka tabbatar sun kamu da cutar a mako na 13 na wannan shekarar ya ragu zuwa 15 daga 25 da aka bayar da rahoton a makon da ya gabata. A cewar rahoton, a jimilla a wannan shekarar jihohi 27 sun bayar da rahoton aƙalla mutuwar mutum ɗaya da cutar a sassan ƙananan hukumomi 125, duk kuwa da cewa kashi 62% na duka mutanen da suka kamu da cutar sun fito daga Ondo da Edo da Bauchi, yayin da kashi 38% na mutanen suka fito daga jihohi 24 da aka tabbatar da ɓullar cutar Lassa. Cikin kashi 62 na mutanen da aka tabbatar sun kamu da cutar, NCDC sun ce jihar Ondo ta bayar da rahoton kashi 24%, sai Edo mai kashi 22 da kuma Bauchi da ke da kashi 16%. A cewar hukumar, galibin waɗanda cutar ta fi shafa 'yan shekara tsakanin 31 zuwa 40 ne. Jiragen yaƙin sojin saman Najeriya sun yi wa sansanin 'yan ta'adda uku ruwan bama-bamai, inda suka hallaka da dama a jihar Zamfara. Wannan na cikin wata sanarwar da kakakin rundunar sojin sama AVM Edward Gabkwet ya fitar a ranar Alhamis a Abuja. Gabkwet ya ce rundunar Operation Hadarin Daji sun lalata sansanin ƙasurgumin 'yan bindiga da suka haɗa Abdullahi Nasanda da ke Zurmi da Malam Tukur a Gusau da kuma wasu a ƙaramar hukumar Maradun. Ya ce bayan samun bayanan sirri, rundunar ta kai hari sansanin Nasanda, inda 'yan ta'adda ke ɓoye makamai da babura. Ta nan kuma, babbar kotun jihar Osun ta soke naɗin Sarki Ola Oba Johnson Ajiboye, wanda gwamna Ademola Adeleke ya naɗa a watan Janairu. Tun bayan karɓar mulki, gwamna Adeleke ya soke wasu naɗe-naɗen sarakunan da magabatansa ya yi, kana ya naɗa sababbi a yankuna daban-daban. Sai dai abin da ya faru a masarautar Ola ya zama rikici ne yayin da gidan da ake adawa da sabon sarkin suka shigar da ƙara kotu. Gwamnatin tarayya da haɗin gwiwar hukumar kula da shige da fice ta ƙasa sun ƙudiri aniyar kawo ƙarshen matsalolin da ke tattare da samar da fasfo a ƙasar nan. Ministan kula da harkokin cikin gida Dr. Olubunmi Tunji-Ojo, wanda ke jagorantar kwamitin gwamnatin tarayya kan kawo ƙarshen matsalar, ya bayyana takaici kan yadda aka samu koma baya duk da yunƙurin da gwamnatin ke yi na ganin an samu sauƙi wajen samun fasfo na tafiye-tafiye ga 'yan ƙasar nan da ke cikin gida da ma waɗanda ke ƙasashen ƙetare. Binciken ya nuna cewa akwai ɗimbin bashin da ake bi da ya tasamma naira miliyan 10,000 da suka danganci samar da fasfo. A shekara guda da ta gabata, fasfo 105,000 aka samu nasarar fitarwa, wanda suka ƙunshi masu shafi 32 guda 35,000.
Sai kuma masu shafuka 64 da aka samu nasarar buga guda 70,000. Babban Bankin Najeriya CBN ya kori ma'aikata sama da 117 a cikin abin da bai gaza kwana 20 ba. Lamarin ya fi shafar manyan ma'aikata masu matsayin darakta da mataimakansa a sassan bankin guda uku da suka haɗar da sashen da ke kula da tallafi da mai kula da kwantaragi da kuma mai kula da lafiya da magunguna. CBN na ci gaba da bincike kan badakalar da aka tafka tun daga wasu shekaru da suka wuce a baya. A baya-bayan nan ne dai bankin ya sanar da cewa har yanzu 'yan Najeriya ba su biya bashin da suke karɓa ba na tallafin corona, inda bankin ke neman a mayar masa da fiye da naira biliyan 250. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ke fuskantar shari'a bisa tuhume-tuhumen rashawa da cin hancin. Babban jami'in gudanarwa na rundunar kamfanin man fetur na ƙasa NNPCL Mele Kyari ya nanata muhimmiyar rawar da iskar gas ke takawa wajen bunƙasar tattalin arziki da ci gaban masana'antu a Najeriya. Kyari ya bayyana haka ne a wajen taron baje kolin wani littafi wanda Injiniya Charles Osizuwa ya rubuta. Kakakin kamfanin mai na ƙasa Olufemi Soneye ne ya bayyana haka a cikin wata sanarwa, inda ya bayyana yadda duniya ta yarda da iskar gas a matsayin tushen makamashi mai muhimmanci wanda ke ci gaba da bunƙasa tattalin arziki da tafiyar da ayyukan masana'antu. A nasa ɓangaren, Kyari ya yi nuni da cewa littafin ya yi daidai da shirin gwamnatin tarayya na Decade of Gas da nufin inganta ɗimbin iskar gas da Najeriya ke da shi domin amfanin gida da waje. Tsohon ministan kimiyya da fasaha da ƙirƙira na Najeriya Chief Ogbonnaya Onu ya rasu jiya Alhamis. Marigayin mai shekaru 72 wanda ɗan asalin jihar Ebonyi ne ya rasu bayan gajeriyar jinya. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya bayyana alhinin rashin marigayin, ya ce Chief Onu ya mutu ɗan kishin ƙasa wanda ya sadaukar da rayuwarsa wajen haɗe kan Najeriya. Chief Ogbonnaya Onu dai shine gwamnan farko na jihar Abia, sannan ya kasance tsohon shugaban jam'iyyar ANPP kuma jigo a kafa jam'iyyar APC. To yanzu kuma sai rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa.
Hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa ta ƙasa NPA ta sanar da cewa kuɗaɗen da ta zuba a asusun gwamnatin tarayya ya ƙaru zuwa naira biliyan 501 a shekarar 2023 daga naira biliyan 361 da aka tattara a shekarar 2022. Shugaban hukumar Muhammad Bello Koko ne ya bayyana hakan cikin wata sanarwar da aka raba wa manema labarai. Ya ce an samu wannan nasarar ne saboda sabbin tsare-tsare da hukumar ta bijiro da su. Idan za a iya tunawa, kuɗaɗen shigar hukumar jiragen ruwa na ƙasa NPA karu daga naira biliyan 317 a shekarar 2020 zuwa naira biliyan 361 a shekarar 2022. Duk kuwa da zuba kuɗaɗe daga asusun gwamnatin tarayya, inda aka zuba naira biliyan 91 a wannan shekarar. A shekarar ta gabata an zuba naira biliyan 80. Sanarwar ta kuma ƙara da cewa a halin yanzu hukumar ta ƙara gudunmawarta ga bunƙasar tattalin arzikin Najeriya fiye da kowanne lokaci a baya. Gwamnatin tarayya ta bayyana shirinta na bayar da wutar lantarki awa 20 a faɗin Najeriya nan da shekaru 3 masu zuwa. Ministan makamashi Adebayo Adelabu shine ya sanar da hakan yayin ganawarsu da manema labarai. Da yake jawabi a wani taron bita na mako-mako a Abuja, ministan ya ce gwamnatin tarayya ta yi ƙarin kuɗin wutar lantarki ne a wani yunƙuri na daina biyan tallafin wutar gaba ɗaya. A cewar Adelabu, gwamnatin Najeriya na kashe akalla naira tiriliyan 2.9 wajen biyan tallafin lantarki, inda ya ce har yanzu gwamnati za ta biya kaso 85 cikin 100 na kuɗin wutar da ake amfani da shi a ƙasar nan. Ya ƙara da cewar janye tallafin wutar zai baiwa manyan 'yan kasuwa damar zuba hannun jari, wanda zai sa wutar ta wadata duk da cewar za ta yi tsada a nan gaba.
Ta Labaran da rahotannin na ci gaba da zuwa muku ne kai tsaye daga nan gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma. Za kuma ku iya kallon mu a duk inda kuke a faɗin duniya ta gurbin adireshin mu da ke www.rahamatv.com. Ku dakace mu, labaran zai ɗora. Ta madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. A jiya ne aka gabatar da zagayen farko na wasannin dab da na kusa da na ƙarshe na ƙaramar gasar cin kofin zakaran club-club na nahiyar Turai. Liverpool ta sha kashi a hannun Atalanta da ci 4-0, bayan Leverkusen ta lallasa West Ham da ci 2-0. A Portugal, Benfica ta yi nasara akan Marseille ta ƙasar Faransa da ci 2-1. Roma ta bi AC Milan har gida ta doke ta da ci 1 mai ban haushi. Za dai a gabatar da zagaye na biyu na wasanni a ranar Alhamis 18 ga wannan wata na Afrilu. A nan kuma rahotanni na nuni da cewa ɗan wasan gaban ƙungiyar Super Eagles da ke taka leda a ƙungiyar Napoli da ke ƙasar Italiya, Victor Osimhen, na dab da komawa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG da ke ƙasar Faransa bayan ya cimma yarjejeniya tsakanin ɓangarorin da musayar 'yan wasan ya shafa. A baya dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da ke ƙasar Ingila ce aka sa ran za ta ɗauki Victor Osimhen. Daga ƙasashen ƙetare, sashen shari'a na Amurka ya sanar da wata sabuwar dokar da ta buƙaci dukkan masu sayar da bindiga da su mallaki lasisi. Sashen ya ƙara da umartar masu son mallakar bindiga da su rinƙa gudanar da bincike akan wani irin mutum ne zai saya kafin su sayar masa da bindigar. Kafin ɗaukar wannan mataki, shaguna ne kawai suke da lasisi, sannan kuma suke yin binciken mai siye. Dokar za ta fara aiki nan da kwanaki 30, kuma tana daga cikin ƙoƙarin gwamnatin Biden na taƙaita mallakar bindiga a ƙasar. Wannan dai ya biyo bayan kiraye-kirayen da zanga-zangar da wasu 'yan ƙasar suka yi ta yi na kawo ƙarshen mallakar bindiga sasakai da ke haddasa rashe-rashen rayuka a ƙasar. Firaministan Japan Fumio Kishida ya buƙaci Amurka da ta ci gaba da kasancewa jagora a duniya. Mr. Kishida, wanda ya yi wannan jawabi a wajen wani taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokokin Amurka da aka yi a Washington, irinsa na farko da wani jagora a Japan ya yi a cikin shekaru 9. Ya kuma yi kira ga Amurka kan shawo kan abin da ya kira shakkun da take da shi a kanta. Sai kuma ya yi gargaɗi da cewa ba don jagorancin Amurka ba, da tuni Ukraine ta durƙushe a ƙarƙashin mamayar Rasha. Asusun kula da yara na Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ya ce yara fiye da miliyan 240 ne a yankin Pacific da gabashin Asiya ke fuskantar tsananin zafin da ba su taɓa fuskanta ba, abin da ake nuna fargaba akan kamuwa da cututtuka da kuma rasa rai. Kawo yanzu a shekarar nan, ƙasashen Thailand da Philippines da kuma Malaysia sun bayyana cewa zafin da suke fuskanta a bana ba su taɓa fuskantar irinsa ba. Masu hasashen yanayi sun ce za a ci gaba da fuskantar tsananin zafin nan da makonni masu zuwa. UNICEF ya ce. Ta labaran kenan a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na gidan talabijin na Rahama, farin cikin al'umma. Sai jami'ar da ta tace labaran, Fatima Garba Baban Ladi. Fatima Yunusa Musa nake cewa muni lafiya.